Ina da burin na ilimi mai zurfi, ina da burin zama 'yar jarida.
Allah ya ga burina a duniya shine yarinyar nan Kulwa ta sami ilimi mai zurfi.
Ban nuna ma abin da muka yi a makaranta yau?
A'a, ki bari ai za mu zauna in na shigo cikin gida.
Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu, ko sauraro na ba ki yi.
Kullum idan aka aike ni gidan sai ya dinga mun wani irin kallo.
Gwara a yi mata aure kawai, in kuma shi yake buƙata aurenta ba sai a haɗa su ba.
Kulwa za ta yi karatu.
Ta ƙi faɗa gaskiya?
Ta so ta cinye kitson ta fama.
Sai dai ni in zo.
Ɗanka ya haike wa 'yar aiki, kana ji ta faɗa, yace daga dafa mata shayi ya zo ya rarime ta.
Nan fa ba a can kike ba fa, nan a gidanku kike na ƙauye. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A haka kuke so in goyi baya a ci gaba da keta haddin mata?
Baban aka duba abin da ya samu Kululu, ai ba laifin ta ba ne.
Ba za mu yadda ka auri lalataccen yarinya ba.
Na ga duk 'yan matan da aka yi faɗan nan tuni suka bar garin nan.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne.
Kin ji abin da na gaya miki. Ki tattara ina ki ina ki ki bar garin nan, kar ki ƙara dawowa.
Hajiya.
Idan kika sake kika dawo kuma, abin da ya faru da ke.
Waye? Yamma?
Ke kika dawo.
Tun lokacin da wannan yarinya ta sa kafarta a gidansu, take ƙoƙarin sai ta shiga ta fita ta raba shi da iyayensa.
Lallai laifin da ake tuhumar wannan yaron ya aikata shi.
Ina cikin tsaka mai wuya, amma na san Allah zai kawo min mafita.
Garin ya kuka bari har ciwon ne ya ci jikinta haka?
Hanyar Allah ta fita caliyawa. Ni dai addu'a ta Allah ya baki lafiya.
Dan Allah ku bani na mutu, ko na huta da baƙin cikin duniyar nan.